Dr. Gambo Karmami bayan kewaye ƙasashen Larabawa da yi domin bitar maganin sikila da na HIV, yanzu ya dawo ƙasa Najeriya yana tare da ku.
Assalamu alaikum. Rayuwa canji canji. Yau ga mu a Karmami gida. Mr. Sniper Ɗorayi, ka tsaya ka haska mai maganan nan. Zan ƙara yaɗa wannan maganin na HIV da na sikila. Zinare Studio, ka tsaya ka saita muryar nan ta daidai yadda idan mai sauraro ya ji ta za ta yi masa daidai. Na fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah tabara mai iko, shi ne idan ya hana ka ba mai baka, dole ka dangana ko da duk duniya ana ƙaunar ka. Allah sarkin baiwa, idan ya baka dole a baka, ko da ta hannun maƙiyanka. Ɗaha manzon Allah, kullum da ƙaunarka nake tashi. Ni Gambo, tuntuni na imani dukkan cuta Allah ya saukar mata magani. Hakan ne ta sa na ƙara samun gadon wannan maganin daga ɓangaren Sarkin Aska Abdallah, mazaunin Katsina a halin yanzu, Kankarar Local Government. Wannan maganin na HIV yana da matuƙar ƙarfi. Idan Allah ya jarabce ka da wannan cuta, in har kai amfani da shi, cutar tarihi take zama. Duk tsananin cutar sikila, kariya ko normal, in aka yi amfani da wannan maganin tana korewa mutum ya fitsarar da ita. Sannan maganin sikila wannan shine kariya ko normal, duk tsananin cutar sikila ko da ana ƙara wa mutum jini ko ruwa, in yi amfani da shi ƙonewa take ta zama tarihi. Sannan wannan maganin Allah ya masa baiwa, idan mai jini AS ya amfani da shi, jininsa korewa yake ya koma AA da yardar Allah. Farashin wannan maganin a yadda ka sani a da 5,000 ta ƙaru. Maganin kuma ba da zartsi, ba da bauri.
Tabbas wannan maganin namu ba shi da bauri kuma ba shi da ɗaci. Yaro ƙarami zai iya amfani da shi, haka zalika mace mai ciki ma za ta iya amfani da shi. Sa'an nan maganin nan namu na HIV da sikila, duk inda ka lalube mu a Afirka za ka same shi. Sa'an nan muna da hanya mai sauƙi wajen tura maka shi a duk inda kake. Sa'an nan a ƙarƙashin wannan cibiya, cibiyar 'yan uku tana ƙara jaddada muku maganinta da saba bayarwa da ciwon hanta, ƙoda da kuma na siga. Za ka iya tuntuɓar mu a wannan lambobin.
Kishiyata. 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 Kishiyata.
Kai, amma gaskiya Ahmad, na ji daɗin turaren nan. Turaren nan yana da bala'in daɗi wallahi, kaman ka san da shi nake amfani.
Haba Umma mai ra'ayi, babu komai, ni ne ma da godiya sosai wallahi.
Kamar yaya kai ne da godiya?
Ai ƙoƙarin da kika wuce gaba har abban mu ya yarda na aure Aliya.
A'a Ahmad, ni ban wuce maka gaba ba. Kawai dai mahaifinka ya zauna ne tunanin abin da ya dace. Ya lura da cewa kuna son junanku sosai tsakaninka da Aliya. Kuma sannan bai kamata a ce rigiman da yake tsakanin shi da Alhaji Iro ya shafe ku ba. Kuma sannan ka san mahaifinka wani irin mutum ne. A lokacin da ya yi fushi, lokacin ne ransa yake ɓaci. Amma da ya huce yana tsayawa ya yi tunanin me ya dace. Kuma ina so ka sani, san rai fa ba shi da gurbi a cikin zuciyar shi.
Haka ne, amma ni na san abbanmu, na san shi da kafiya. Wallahi Umma mai raba da dan kin wuce gaba ba. Da yanzu na nan na kasa bacci.
Saboda ƙauna ko? To wai tsaya Ahmad, wai ya aka yi nema wai har Aliya ta yi nasarar sace maka zuciya ta gigita ka haka da wuri?
Wallahi ni ma kaina ban sani ba Umma mai abin har mamaki yake ba.
Gaskiya Ahmad, na ji daɗin wannan turaren da ka bani. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Zan je in ajiye shi. Idan mahaifinku ya dawo, sai na nuna masa. Amma fa Ahmad, kar fa a ce cin hanci ka bani.
A'a. Ina ni, ina yaro, ina bawa mahaifiyarsa cin hanci.
A'a, cin hanci mana Ahmad, ko dai tsoro kake ji kar mahaifinku ya zo ya ce ya fasa baka Aliya?
A'a, wannan kyauta ce na yi niyyar bawa mahaifiyata, wannan taki ce.
To gaskiya na ji daɗi. Allah ya saka da alkhairi, na gode sosai Ahmad.
Amin amin, ni ne da godiya.
Yaya? Kina nan kina ta faman jan carbi, ana cana ƙoƙarin ƙwace miki ɗa. Kai.
Bilkin banda abinki da shirme. Tun da kike a duniya kin taɓa ganin wata ta ƙwace wata ɗa?
Yaya, yaushe rabon da Ahmad ya sai miki turare a gidan nan?
Wace irin tambaya kike min haka?
To, ra'ayin ainihin ganin ido na na ga Ahmad ya kawo Mero turaruka manya-manya masu kamshin gaske masu daɗi. Wallahi yayi da ke ka turaren nan ko ban san adadin ladan da yaron nan zai samu ba.
To banda abinki, ita ma mai ran ai babarsa ce ko?
Amma ai ba kamar wadda ta haife shi ba.
To amma baki yadda babarsa bace ba, amma ki yadda kin san dai cewa ɗa na kowa ne ko? Kuma me ya aibu dan ɗa yayi wa matar babansa abu?
Yaya, amma dai kin san da cewa ke ya dace fara kyautatawa kafin ne ya je ya kyautata wata.
Ba ki da hankali Bilki. Me ran ce wata?
Meron mana ita in wace in ba watan ba.
Matar babansa ce. Kuma kar ki manta me rafa ta taka rawar gani wajen dawowanmu da gani hakke cikin gidan nan.
Yaya kenan, ni matsala da ke sai na ɗauko labarin na ka miki. Me yakon ki yadda da abin da nake faɗa miki ki sa ƙarfi ki sa jiki, amma sai ki dinga gwale ni.
Labari na gwalewa ne, dole in gwale ki mana. A wannan labarin naki meye na daɗi? Ai labari ne na gwalewa. Ko kin taɓa gani na ce ame mun wani abu a gidan nan ya ƙi yi min? Ba ki taɓa gani ba.
Shikenan, a juru zuwa rafi. Yayi.
Wai me yake damun Bilki ne? Har yanzu zuciyarta ba ta yi laushi ba. Kai Allah dai ya shirya ta. Subhanallahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Barka da Ya Ya harkoki?
Na gaji, lafiya lau. Lafiya alhamdulillah.
Kwana biyu ka ɓace ɓat.
Ko kuma mun ɓace ɓat ba? To ai haka ne mana.
Gaskiya ne. A ka samu saƙo ne?
Wani saƙo?
Saƙon gayyatar mitin daga shugaban jam'iyya.
Gaskiya ne, ya kira ni, amma kuma na ɗan bashi uzuri. Kai ma ya kira ka kenan.
Kwarai da gaske. Amma ya tura min saƙo ne ta hanyar waya, kuma daga bisani sai ya kira ni ya ce akwai mitin na gaggawa. Amma mutum huɗu ne kawai ya kira. Sai dai ina tunanin cewa hanya ko lafiya?
Gobe da safe ne ko?
Gobe da safe ƙarfe 10 a ofis ɗinsa. To amma Allah ya sa lafiya dai.
To, ni da na bashi uzuri. Ina da 'yar tafiyar da nake son yi. To amma yanzu sakamakon haɗuwata da kai, da ka nuna min muhimmancin abun, ya sa dole in canja kenan. In janye maganar tafiyar domin in halarci taron.
Gaskiya ne, yana da matuƙar muhimmanci ka tsaya ka ji me yake akwai domin hankalin kowa ya kwanta.
Shi ne.
Allah ya kai.
Amin.
Yanzu dai ina ji ina gani mijina ya ƙaurace mu. Har yanzu fa ni amarya ce. Amarya kuma a duk inda take mararanta ake. Amma ni na zama abar ƙyama. Da gaske dai Abu Umaira yake. Idan har Umma bata yafe min ba, to zamana ya zo ƙarshe a gidan nan. Ba ni da wani zaɓi face na je na nemi gafararta. To, durƙusa ma wada ai ba gajiya ba ne. Bari na je na ba ta haƙuri. Abin da ya dace idan ma na je, ko kukan ƙarya ne na mata.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawa sannu.
Ka na riƙe maka jaka.
A, shi kawai.
Ya kuma karatu? Na san baka gajiya da buɗe littattafai.
Shi duba littafi musamman na addini, idan mutum yana duba shi zai fahimci wasu matsalolin da yake ciki a rayuwa kuma ya gyara.
Darling, saboda kai fa na yi kwalliyan nan. Amma na ga ko ƙwaƙƙwaran kallo ma baka mun ba. Balle in sa ran cewa na yi kyau. Ko ban yi kyau ba ne?
Ba kyan jiki ake buƙata ko kyan sura ba. Kyan zuciya ake buƙata.
To, ni bani da kyan zuciya kenan?
Ban faɗi haka ba. Amma kuma idan kina da kyan zuciya, kin sani kin fi kowa sanin kanki.
To yanzu dai, dan Allah ka yi haƙuri. In Allah ya yarda ba zan sake ba duk wasu abubuwan da nake maka. Daga yau na daina. Insha Allah, ka yi haƙuri ka yafe min.
Kubra, ni mai yafiya ne. Amma kin hau wani layi wanda bana jin yafiya zai yiwu.
Wane layi kenan?
Layin mahaifiyata. Mahaifiyata tana da matuƙar muhimmanci a wajena. Ita ce kusan silar duk wata nasara da nake da ita yanzu. Ita ce malama ta da take mun addu'a. Ita nake gani in ji daɗi in samu farin ciki. Babu wanda zai taɓa ta na ƙyale shi. Musamman ke da na san irin halaccin da ta yi miki. Kin sani, Allah ya sani, biyayyarta ne ya sa na aure ki. Amma ki rasa wanda za ki ciwo mutunci sai mahaifiyata.
Dan Allah ka yi haƙuri ka yafe min.
To, Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Na san saboda wannan shegiyar mata kake ta wannan bugar. To da ita da Umma duk sai na yi maganin su.
Habibti, ya jikin?
Da sauƙi. Ban ma san na yi bacci ba, kawai na ji bana da daɗin jikina ne na kwanta. Ban san bacci ya ɗauke ni ba.
Ai tunda na shigo falo ban ganki ba, na san kina nan, amma da na san bacci kike yi gaskiya, Da ba zan shigo in katse miki baccin ki ba.
Bari na je na ɗauko maka abincinka.
Abinci kuma? Haba Habibti. Ba ki da lafiyan ma ba za ki huta ba sai kin ɗora abinci.
Na kai wa Umma nata, ita ma Kubura na kai mata nata.
Kubura? Akan me zaki ba wa Kubura abinci? Tana kwance ke da baki da lafiya, ki da kamata ta dafa abinci ta baki, ke za ki dafa abinci ki bata?
Na ga fa girkin nan ba fa iya shi ne ta yi ba.
Da koyo aka san gwani, ta kwabawa haka har ta je ta iya. Amma yaya zaki dafa mata abinci ki bata? Wannan ma ba daidai ba ne ai.
Allah huci zuciyarka Abu Mara. Ka ɗan yi fara'a mana ka saki fuskanka.
Habibti, ai in dai ina tare da ke. Alhamdulillah bi ni'matul Islam.
Aliya, ni zan tafi.
Da wuri haka?
Da wuri kuma? Kalla agogo fa. Na fi awa ɗaya ina tare da ke a gidan nan.
Haka ne, amma in tambaye ka. Me yasa idan muna tare lokaci ya fi saurin tafiya?
Abu mai sauƙi ne ai. Idan kana tare da wanda kake so kake jin daɗin magana da shi, awa ɗaya kan rikiɗe ya koma kamar minti 5. Haka kuma idan kana tare da wanda baka so, baka jin daɗin magana da shi, minti 5 yana rikiɗewa ya koma kamar awa ɗaya.
Yanzu dai idan na fahimce ka, a lokacin ƙauna lokaci ya fi tafiya, amma saɓanin haka baya tafiya.
Abin da nake nufi kenan.
Na yadda da wannan zancen naka, amma ya aka yi ka san haka?
Na taɓa jin wani ya faɗa ne, amma soyayya da ke da na fara yi Aliya, sai na ƙara yadda da maganar da suke faɗa. Idan ana son juna ana jin daɗin hira tare, lokaci saurin tafiya yake yi.
To yanzu ba yadda za a yi a tsayar da wannan lokacin ya daina tafiya?
Aliya, saurin me kike yi? Dan Allah kar ki damu. Nan fa ba da jimawa ba lokacin nan koyaushe muna tare, har sai ya mana yawa ma.
Anya kuwa lokaci zai mana yawa?
Aliya, mangariba fa ta kusa, gaskiya ya kamata in tafi.
Na ga sai sauri kake yi, ko dai akwai wajen wadda za ka je ne?
To ko na je wajen wata ma me nake da shi da zan gaya mata? Bayan makullin zuciyar tawa gaba ɗaya yana wajen ki.
Kuma na jefa shi a rijiya mai gaba dubu ba?
Komai kika yi daidai ne, sarauniya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, Ahmad.
Yalla wai.
Sannun
Na wuni kawu, ina gajiya.
Na gajiya ta lafiya? Alhamdulillah.
Lafiya ƙalau.
Har za ka tafi?
Eh, daman zan tafi ne wallahi.
A'a, tun yanzu?
Eh, wallahi na ga dare ya fara yi.
Da Allah ka ce ina gaishe da abokin nawa. To, ba da Allah ya ce a gaishe shi da Allah.
Zai ji insha Allah. Zai ji in Allah yadda.
Alhaji, sannu da zuwa.
Sannan ki.
Amma ba kai sallama ba.
So ki in sake wata?
Ni ban ji ka yi sallama ba.
Shine na ce so kike in sake wata, in sake wata sallamar? Na yi sallama ko da baki ji ba.
Alhaji, ko dai wani ne ya ɓata maka rai a waje?
Babu wani wanda ya bata mu rai, lafiya lau na fito daga gurin aiki. Wallahi ganin Ahmad da nai shine na tuna da cin zarafin da mahaifinsa ya yi min.
Ai ko idan har ganin Ahmad ne yanzu ka fara ganin shi. Kawai Alhaji, idan har ka san da matsala, a haƙura da wannan auren.
Ba haka ba ne. Ina son in ci gaba da ganinsa.
Duk da yana ɓata maka ran?
Ba a'a, ba ganinsa ne ba na son yi ba. Kawai ganinsa yana sawa in tuna da fansata ne. Kuma wutar fansar za ta ci gaba da ruruwa har sai lokacin da na cilla mahaifinsa a cikin wannan wutar, sannan zuciyata za ta yi sanyi.
Ni wallahi ba wannan ne ma ke ɓata min rai ba. Yanda uban shi ya sa ka durƙusa a gaban shashashar wannan matar tasa ka ba shi haƙuri. Alhalin ni da nake matarka ko haƙuri baka taɓa bani ba.
Ke wace irin magana ke? Ni ne kike so in durƙusa in baki haƙuri? Ni ne zan durƙusa in baki haƙuri? Halima, na ke nufi ne, me ke faɗa ne? Ki dawo hayyacin ki na ce.
Kamar ni yanzu kina tunanin ni ne zan durƙusa a gaba? To akan me? Ke ki kiyayi kanki, ban san rashin mutunci wallahi. Kin fi kowa sanin halina.
Amma dai za ka dawo da daddare ko?
Na dawo da daddare kuma? Gaskiya daga kasuwa fa nan na taho, sannan jiya ma na je. Kar fa ki zo ki fara gajiya da zuwa.
Ya za a yi in gaji da kai? To ni in so samu ne ma ka tattaro kayanka duka ka dawo gidan nan da zama.
Aliya, zai ka ce a garin gaba gaba? A'a.
Kai fa jiya ka ce ba abin da so baya sawa a yi.
Haka na faɗa. Amma dai shi soyayyan nan idan fa ba a samu ta linzami, wallahi sai ta jefa mu a rami.
To ramin in dai ni da kai za ta jefa ma ai ba matsala.
Wai Aliya, kowace magana na faɗa kina da amsar da zaki ba? Kin gani, na ga mangariba tana yi, ban na samu na gudu. Kin ji?
To shikenan. Allah ya sauke ka lafiya.
Amin summa amin. Da Allah ki kula da kanki sosai, kin ji?
To kai ma haka.
Insha Allah. Sai an jima.
Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation. Ana amfani da shi tsawon sati 3 a rabu da wannan matsalar. Wannan itatuwa ne akalla sun kai kala 20 a ciki. Duk mun haɗa su ne saboda magance wannan matsala na al'aura, ƙanƙancewar gaba, saurin inzali da sauransu. Za ka yi amfani ne da shi tsawon sati 2 zuwa 3. In gabanka ya ƙanƙance ya takure, idan kana shafa wannan maganin gabanka zai sake, yawa zai daina ƙanƙancewa. Ko da yana ƙanƙancewa zai sake, jijiyoyinka za su sake. Akwai sirrika a ciki irin su man zaitun, man kanamfari, man na'ana da sauran mayuka a ciki bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi ake da shi. Za ka yi amfani da shi saboda ko da a ce kana aikata wannan istimna'in a lokacin iska ya shiga jikinka. Domin idan iska ya shiga jikinka ne za ka ga ka je kana ta fama da magungunan sanyi iri da iri domin ka ka samu lafiya akan matsalolinka, ka ga ka kasa samun lafiya. To za ka riƙa yin wannan turaren. In akwai iska a jikinka zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren domin ka yi amfani da waɗannan magungunan su yi maka aiki. Saboda akwai waɗanda za ka ga sun je suna ta amfani da magunguna iri daban-daban na sanyi, su ce sun yi sun yi baya yi. To in dai ka aikata wannan istimna'in, iska yana iya shiga jikin mutum a wannan lokacin. Shi yasa muke haɗawa da wannan. To bi iznillah in aka yi amfani da shi tsawon sati 2 za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya. Akwai masu fama da ulcer. To ulcer ko ya kai shekara nawa ne a jikinka, insha Allah za ka rabu da shi muka baka wannan maganin. Akwai itatuwa daban-daban shi ma a ciki. Insha Allah za a rabu da matsalar cutar ulcer. Akwai masu fama da matsalar sanyi na mara. Iyayenmu mata suna fama da irin rikicewar al'ada ko irin jin zafi lokacin saduwa da abubuwa dai matsaloli na mata. Insha Allah idan suka yi amfani da wannan duk za su fitsarar da shi su samu lafiya sosai bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da reshe a ƙasar Nijar a cikin garin Maraɗi, sa'annan muna da reshe a ƙasar Cote d'Ivoire a cikin garin Abidjan, sa'annan muna da reshe a ƙasar Saudiya a cikin garin Makka, sa'annan muna da reshe a ƙasar Benin cikin garin Malanville, sa'annan a cikin Najeriya muna da ofis a cikin garin Kano, Lagos, Abuja, Sokoto, Maiduguri da kuma Bauchi da kuma garin Kaduna. Duk garin da kake in dai bamu da ofis a nan, za mu tura maka saƙon maganinmu ya isa gare ka cikin aminci bi iznillah.
Momi ce. Assalamu alaikum Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah.
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya.
Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Alhaji Sani, barka dai.
Dole ka ce min Alhaji, saboda kai ka san ka mun laifi.
Wane laifi ne maka ne har haka dan Allah?
A kaga Alhaji Hadi, ba korafi bane, gaskiya ce.
To ina zuwa, dakata. Sai da kake ta wannan magana, yanzu kaga an ɗaura auren ne ba a sanar da kai ba dan Allah. A matsayinka na manya-manyan abokanan ango, kai ka san kana ɗaya daga cikin mutanen da za a fara faɗawa, su ma su faɗawa waɗansu.
To shikenan, kaga Allah ya sanya alheri. Ina katin gayyata ta?
Ha ba magana kuma kati kake. Ai ba wanda na tura katin gayyata. In banda abinka ai kai ma mai ba wani kati ne.
Okay, watan saboda kana tunanin za ka yi auren sirri kenan ko? A to shikenan, Allah ya sanya alkhairi.
Kaga kai fa baka rabuwa da shakiyanci. Menene kuma auren sirri? To an gama na saura kai kuma sai yaushe kenan za ka ƙara naka auren?
A ina, ai ni ba yanzu ba tukuna gaskiya.
Kawai ka ce sai uwar gida ta ba da izini, kai ba za ka iya ba ko?
Haba dai.
Abin da na fuskanta kai fa gaba ɗaya a haka za ka ƙare da mace ɗaya tak kamar fitilar babur. Haka ne mana.
A kaga tunda dai na ga alaman kana so kai mun shashanci, kawai bari na ƙyale ka sai an jima.
Shikenan, sai mun yi magana.
Ta wace hanya zan bi don ganin na dakatar da wannan auren ƙaddarar da Hadi yake shirin yi? Ko gida zan ƙara komawa? To, kwanakin baya ma da na koma ban ji daɗin hakan ba. Na sha wahala mara misaltuwa. Mahaifina bai goya min baya ba. Kuma wannan karan ma ba zai mara min baya ba. Haka ma Hadi a lokacin ko ta kaina ma bai bi ba. Ballantana yanzu da yake shirin kawo amarya. Yadda na ga Hadi ya kafe akan son yin auren nan. Bai ƙi ya sake ni ba. Jidi lokacin da na tafi gida. Ko sau ɗaya bai kira ni a waya ba. Kwata-kwata bai ma bi ta kaina ba. Matsalar ma yanzu saura kwana 10 a ɗaura auren. Shin wace hanya zan bi don ganin na dakatar da wannan auren? Ko wani bokan zan nema ne ya je ya yi min aiki? Idan da bokan ƙarya na nema, to yanzu bokan gaske dace in samu. Wanda zai yi min aikin da zai hana wannan auren kasancewa. To amma matsalar saura kwanaki 10 kawai. Shin menene abin yi?
Kishiyata. Kishiya.
Haba amarya, me kike ci na baka na zuba? Ai saura kiris. Ai masu magana suna cewa ƙarshen ado likafani, ƙarshen kwalliya kuma kimin ita a gidana. To kina ji ko? Bari mu girmama hurumin uwar gida tunda zan shiga ciki yanzu. Kai, amma gaskiya da Allah ya sa duka matan duniya haka suke da fahimta irin taki. Wallahi tallahi da wasu matsalolin ba su faru ba. Tam shikenan. I love you too. Thank you to. Sai mun yi magana.
Tabɗijo. Wallahi daga ganin wannan murmushin da Hadi yake da yarinyan nan yake waya. To wai ma Wace ce wannan ne wadda Hadi yake rawar kafa har ya dage lalle lalle sai ya aure ta wai? Kai, gaskiya.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa. Sannu. Nuratu, lafiya dai? Na ganki haka?
Lafiya lau. Baka nuna min hoton nata ba.
Hoton wa kenan?
Hoton ƙanwar tawa mana. Saboda ina so in ga da me tafi ni.
To kin ga ki kwantar da hankalinki, ba tafi ki da komai ba. Hasali ma san da nake yi miki ba na yi mata wannan san haka.
Ni dai duk da haka ina so in ga hotonta.
Ok, shi yasa yau da asuba kenan kika ɗauki wayata kike mun bincike.
Kenan ka kula da hakan.
Kin ɗauka bacci nake ko? To ido na biyu likimo kawai ne. Ina kallon ki duk abin da kike yi. Ni ban san me yasa yake tada hankalinki akan maganar nan ba Nuratu.
Kishi ce kake cewa kada na wani damu? Tana nema ta ƙwace mun miji. Ya za a yi ba zan damu ba.
A'a. Babu wacce ta isa ƙwace miki miji. Ai da ni da ke mutu raba takalmin kaza.
Idan da gaske kake faɗa kana ƙaunata, me yasa za ka ƙara aure?
Haba Nuratu, bai kamata mai ta maimaita maganar nan guda ɗaya kullum ba. Ke fa na fahimci yanzu gaba ɗaya baki da wani topic a rayuwarki sai magana auren nan. Dan Allah ki kwantar da hankalinki.
Idan abubuwan nan da kake faɗa da gaske ne, to ya kamata wata ranka haɗa ni da ita mu gaisa.
Gaskiya abin da yasa ba zan haɗa ku yanzu ba saboda ina tsoron fitina.
Au, fitinanniya ce ma kenan.
A'a, ba fitinanniya ba ce, fitinar ki kawai nake tsoro.
Kenan ni ce mai fitina?
A'a, ni ban ce ke fitinanniya ba ce, amma dai akan magana auren nan gaba ɗaya ne ma yake ki koyi fitina.
To ni wace fitina nake yi?
Kanki kika fi fifitawa fiye da ni. Akan magana auren nan fa har gida kika tafi, kika yi kwana biyu. Lokacin da kika dawo na yi tunanin mun riga mun fahimci juna. Amma sai na ga ina matsalolin ki dai suna nan ba su canja ba. Kwanan nan na fahimci hatta baccin kirki ma ba kya iya samu ki. Hatta abinci wannan ba kya iya tsayawa ki ce ishe ki. Me yasa kike irin wannan ne saboda Allah?
Wallahi komai ya daina yi min daɗi gaba ɗaya wallahi.
Nuratu, ki kwantar da hankalinki dan Allah. Wai me yasa kike haka ne?
Ta ya hankali na zai kwanta alhalin wata tana so ta shiga tsakanina da kai?
Na fahimci duk bayanin nan da nake miki. Kawai ina ɓata kai na lokaci ne amma kin kasa fahimta ta.
Ita amaryar taka ina take kuma ya sunanta?
To saurin me kike yi? Ai kada ki damu. Za ki santa ne tunda nan gidan za a kawo ta.
Kishiyata.
A yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Sharif Salisu, shugaban cibiyar Salama Islamic Medicine da ke nan garin Kano, unguwar Ɗorayi Babba. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, mun saba taimakawa yan uwa akan matsalolin jinnu da kullewa harkokin rayuwa da abubuwa na lamarin aure. Wasu sun yi aure zama ya gagara, a wasu kuma suna so su yi auren abin yaƙi, ba san kuma dalili ba, manemi ya zo ya juya ba a samu natija ba, da kuma matsaloli na sammu da muke warwarewa cikin izinin Allah, da kuma abubuwa na jinnu da suke damun mutane yan uwa. To alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, wannan shine ayyukan da muke yi. Mun kuma samu nambobin yabo daga kungiyoyi da dama na faɗin ƙasar nan da ma wasu ƙasashen akan abubuwan da muke bayarwa na gudunmuwa na taimako da izinin Allah. Wanda ya sa muka zo mu sake isar muku da saƙo, wato muna samun complain daga wurin mutane na magunguna. Wani zai ce yana buƙatar warwarewar harkokin rayuwa amma kuma bai da kuɗin da zai bayar a masa addu'a, a sayi abubuwan kayan aiki a masa addu'a. To alhamdulillah, sai muka ga ya za a yi mu taimaki al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka zo muku da wannan sabulu. Wannan sabulu, yan uwa, sunan shi Alfatihi. A ƙwarai da gaske, duk mutumin da yake son harkar buɗin kasuwa, in dai yayi wanka da wannan, yana wanka da wannan sabulu, Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a samu natija. Wannan bayanin wani abin sai kun same mu kai tsaye ko kuma mun yi waya da ku. Abu na gaba shine yan uwa, akwai wannan raddul a'da'i. Dukkanin wani makiri ko wani maƙiyi da ya sa ka a gaba, in Allah ya yarda in kana wannan hayakin a gidanka ko a jikinka, matsalar da duk yayi maka za ta koma kansa. Kuma ko da wani abu ne, wannan hayakin ma sunansa ruqiya a cikin gidanka. Saboda haka yan uwa, wannan mujarrabun ne, yan uwa sun gwada sun ga fa'idarsa. Sannan abu na gaba akwai maganin ulcer sahihi wanda in an sha warkewa ake yi. Wannan shine al'afwa, maganin ulcer sahihi wanda in aka sha warkewa ake yi. Saboda haka yan uwa, wannan shine abin da muka zo muku da shi, kusan in ce sabo, wanda kuma suke nesa za su iya tuntuɓar mu a nambobin mu na waya da za mu saka a ƙasan wannan bidiyo insha Allah, ko su yi mana WhatsApp, duka za mu saurare su. Kuma su ma branch ɗin mu, ofisoshin mu za su zo kusa da su ba daɗewa in Allah ya yarda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Momi ce. Assalamu alaikum Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da lokal kayan kicin tsakani da Allah.
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Yanzu dai ki cikin gade kin sa na ɓare miki maza maza maza. Kin ga tunda na miki wanka aikin huta shi tunda ya ce da kansa zai wanka ba zan ba shi ba.
Ai ni na ji daɗi da kika min wanka, shi ya ce da kanshi zai yi wanka.
Ah, masha Allah kin ga ai gashi nan kin kyau ci biskit ɗinki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Yawwa mu gaisa. Ya yake ciki?
Lafiya.
Amma yana ga kin yi wani kyau ne haka yarinyar nan.
Wanka aka yi.
Wanka kai miki Allah? Ah gaskiya kin kyau. Wannan ɗan taban naki ne dai kawai dan bata ki shi ma kuma ya kusa warkewa insha Allah ko? In ya warke sai kin ke ƙara fitowa. To yayi ina mutumin yake?
Yana ciki wai zai yi wanka da kanshi.
Wanka da kansa kuma?
Ya girma.
Mun shiga uku yaro ya girma kenan. To.
An da lafiya?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Ka aiki alhamdulillah. Amma yana ji gidan yana wani kamshi ne sai ka ce na sabo amarya.
An san zolaya wannan dai tsohuwar amarya ce.
Eh haka ne amma dai kin san kuma da tsohuwar zuma ake magani ko?
Yanzu na maka abin da ka fi so. In ka maka ka ci.
Me na fi so?
Yanzu ni kake tambaya da san abin da ka fi so? Sai dai in gaya wa wasu.
To shikenan da zolaya ki nake je ki kawo mun Allah ya saka miki da alkhairi. Nagode. Hello lantana, ya dai? To jikin baban ne dai? To amma dai yana samun sauƙi sosai ko? To Allah ya ƙara sauƙi.
Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa zakar jiki ne. Yau sannan na gode. Kin ga na so in baki ma kuɗin gaisa da ita ke mata ya jikin baban nata.
Na kira ta jiya, na kira ta ɗazu, shekaran jiya ma na kira. Kullum sai na kira na jiya jikin mahaifinta. Me zan gaya mata yanzu a waya?
Ki kawo mu abinci.
Allah, Allah ka yafe mu, Allah ka yafe mu. Allah kana gani na cuci ɗana Abu Humaira, na cuci matansa, sannan na sanya musu rashin zaman lafiya a rayuwa. Ya Allah ka yafe mu, Allah ka yafe mu.
Assalamu alaikum. Bacci ma take. To, bari kawai in barta in tafi da safe na dawo. Sai in riga waccan tashi in mata karin kumallo. Bari kawai in tafi. To.
Munafuka. Inda kin san yadda na tsane ki, da ba ki dinga zuwa kusa da ni ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sannunku da zuwa. Sannunku da zuwa, ko da dai na san dai kuna da uzurka da yawa. Na ji daɗin amsa gayyata ta da kuka yi a wannan lokaci. Ko da yake dai na san kowanne akwai tarin hidindimu a gabansa. Ga Alhaji Muhammad da nace masa ina gayyatarsa ya bani uzuri. Amma dai da ya kamata gashi ya zo, ni ce masa dan Allah ya haƙuri ya zo, kuma na tabbata ya aje uzurinsa ne ya zo a cikin wannan al'amura.
Ai dole in zo, saboda kuma ga nan na zo, saboda ai kiran mai muhimmanci ne a ce shugaban jam'iyya ya kira. Ai ba mu sani ba ko wata samuwa ce babba ta zo mana.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Tun dawowar siyasa daga mulkin soja, mutane ke ta tsammanin samun canjin rayuwa. Amma abin takaici, canjin ya ƙi samuwa kwata-kwata. Amma duk da haka, talauci ne ke ƙara addabar rayuwar ɗan adam a yanzu. Ga tsadar rayuwa, gashi ba wuta, gashi ba ruwa, gashi ba ilimi, gashi ba magani. A kamfen ɗin da ake muku shekara 40 50 shi ake, ba a samu canji ba har yanzu, sai dai ƙara baya ake yi. Wannan wace irin rayuwar siyasa muke yi? Yanzu idan ka ɗauka makarantunmu na gwamnati, za ga babu cikakken ilimi. Yara sai dai ji su yi ta wasanni su dawo, malami ma na kirki babu. Saboda kowa yana ganin bari ya ma tafi neman abinci, ba aikin ba karatun da a gabansa ba. Kwamishina na ilimi na jihar nan tamu, duk 'ya'yan suna makaranta wadda ake ce mata private, mai zaman kanta. To ya za a ilimi ya ma samu a ƙasar nan mai lafiya? Yanzu ban da wannan. Yanzu idan ka dubi asibitocinmu gabaki ɗaya ba magani. Idan mata suka je haihuwa, abun tausayi mai kullum a gidajen rediyo kaga ana bara na magani, ina ciwo kaza, ina ciwo kaza, a taimake ni. Kana zuwa asibiti mata da mutane suna nuna maka kati na ka taimake su. Likitocin ma babu, duk sun zurare sun bar ƙasar nan. A zamanin da ake cewa muna dimokuraɗiyya, lokacin yanci ko lokacin taimakon ɗan adam, ɗan adam ne ke zaɓen jam'iyya don ta taimake shi, amma yanzu babu wannan abu.
Ga shaye-shaye da yara suke yi, 'ya'yanmu ne ke shaye-shayen. Wani al'umma ce za mu kalla za ta taimake mu gaba? Ga wani abu faɗan daba, yara suna ta daba, suna faɗa da wannan da wannan. Ga ƙwacen waya ya yi tsanani, ga rayuwa ta yi tsanani, kaga mutane suna tafiya, mutum yana sambatu bai ma san inda ya shi ba. Wani irin rayuwa ce muke ganin mun zaɓi siyasa ta amfanar da al'umma? Yan satin da ya wuce an gayyace ni wani gidan rediyo za a hira da ni, amma uzurin ƙarya ni bayar. Saboda me? Saboda ban zan san abu idan aka min tambaya wadda zan kare kaina ba zan iya ko kare gwamnati ba zan faɗi, ba zan samu faɗar gaskiya ba. Don gaskiya in zan faɗe ta ni kaina bai kamata in zauna gidan rediyon ba. Don saboda za a yi min tambaya in zo kuma ina kare ƙarya?
Ciyaman, saboda me?
Saboda akwai tambayar da idan aka yi min ita ban da amsarta. Mun zaɓi wakilai sai zaman ɗumama kujera kurin suke yi. Ko kaga ɗan majalisa ya je ya shiga majalisa har ya gama bai taɓa ɗagawa ba ya faɗi motion ɗaya. Shugaban majalisa ya je na cewa akwai 'yan majalisar da tun da aka zaɓe su ba su taɓa zuwa gurin majalisa ba, ma a gansu ma. Kuma 'yan majalisar nan gabaki ɗaya mafiya su a nan arewa suke, ba a kudu ba. 'Yan kudun sun fi zuwa majalisa dan fiye da namu 'yan majalisa. Kaga mutum sai dai ya zo yana baza maka babbar riga, ba zai taimake ka ba, ba zai wani al'amarin alheri ba, ba abin da yake sai dai kansa yake yi. Yanzu duk marasa ƙoƙarin namu, duk marasa ƙoƙarin namu daga nan arewa suke fitowa. Kuma bari in faɗa maka ko in faɗa mu ga baki ɗaya. A cikin marasa ƙoƙarin namu har da Honorable Mustapha namu wanda muke ganin mu muka tura shi majalisar.
Gaskiya chairman ya ba mu mamaki, ya ba mu kunya, ba mu san zai a disappointed ɗinmu ba. Gaskiya fi sabila bai kyauta mana ba.
Bari in faɗa muku, ko satin nan na kira shi so 6, har yanzu bai biyo kiran nawa ba, kuma bai ɗauka ba, bai ɗauka bai biyo kiran nawa ba. A matsayina na shugaban jam'iyya.
Har kai ɗin ma an ka kira shi baya ɗagawa? Ai mu mun ɗauka mu ne kawai baya ɗaukan wayan mu.
To waye ne? Ya biyo ta tsarin jam'iyya, ya zama ɗan majalisa, ya zama honorable, yana ganin ya tara kuɗi. Dole ne idan za mu yi harkar jam'iyya dole a ce mu biya ta wajensa, tunda shi ne yanzu mai dukiya a hannunsa. Shi ne mai kuɗi, don ya zama ya samu kuɗin rana ɗaya, bai sani ba mu ko muka riƙe masa saniyar yana tatsan nono. Don mu muka ce ya tsaya, mu muka tsaye da shi.
Shi wannan bawan Allah wanda ba mu dace ba da aka zaɓe shi, ƙananan hukumomi 11 ne aka zaɓe yake wakilta, amma shiru kake ji ba wani ci gaban mu da muka samu. Saboda haka yanzu lokaci yayi da ciyaman za a yi tunani wa ya kamata a kawo.
Abin dai akwai takaici gaskiya.
Matsalar ya fito daga cikin 'yan majalisar da mazaɓarsu ta kowa yawa.
Amma me ya tsina wa al'umma? Me ya tsina wa al'umma? Ji dai gudunmuwar da gwamnati take bayarwa na ayyuka na al'amari wanda za a taimaki al'umma, shi me ya tsinana wa mutanen mazaɓarsa? Me ya tsina musu? Duk fa abin da gwamnatin tarayya za ta bayar ta hannun 'yan majalisa ne za ta bayar, saboda su suke wakiltar al'umma. Amma me ya tsinana muna? Yanzu in taƙaice muku labari, da kaina ni tashi ni tafi har gwamnati, har ƙasar, har gwamnatin tarayya, federal capital na Najeriya, na same shi ni ce wani abu zai wa al'umma. Bai tsina musu komai ba. Dan kawai ni ba dan ya taimake ni ba, na buƙatar taimakonsa. Mu muna zaɓen mu sa a zaɓi mutane don saboda al'umma. To bari in faɗa muku, ban taɓa ganin mutum irin wannan ba tun da ya samu wannan mulkin. Ban taɓa ganin ya taimaki wani mutane a wannan mazaɓar tasa. Wannan mazaɓun in ban da ƙanin matarsa shi kaɗai na san ya samu aiki. To gaskiyar lamari takaicin ne yasa ni kira ku don mu tattauna mu ga ina mafita a wannan siyasar tamu ta wannan jihar tamu mai albarka. Wannan shi yasa ni kira ku, kuma alhamdulillah kuka amsa kirana. Kuma gaskiya Wannan abun namu za mu yi ƙoƙarin farkon siyasar mu, za mu ƙoƙarin mu ga mun sauya wannan ɗan majalisar namu tsotsayi, Honorable Mustapha, ɗan majalisar tsotsayi, ɗan majalisar gidansa, ɗan majalisar kuɗinsa, ɗan majalisar 'ya'yansa, ɗan majalisar kansa, ba ɗan majalisar wani ba. Mu mun ɗauka zam ai mun aiki mutumin da zai taimake mu, amma sai muka aiki ɗan majalisa wanda gidansa kurin yake majalisantawa.
Kuma kaga fa honorable ya amfana, amma bai amfanar da kowa ba, kamar yadda sojojin baka suke faɗa.
Aiko wannan sunan ya dace da shi ƙwarai da gaske.
Yanzu a matsayina na shugaban jam'iyya, abin da ba ku sani ba in faɗa muku, na fi kowa shan zagi. Na fi kowa shan zagi. Akwai masu yi min waya su faɗa maganganu marasa daɗi. Gani suke yi kuɗi ya bani na tsayan ɗaure masa gindi ya ci zaɓe, don saboda bai amfani da al'umma ba. Ni ake faɗa magana saboda ni nake kusa da jama'a, amma ba haka ba ne. Ni gani nake yi a lokacin da ake yankan fam na tsayawa takara, abin da ya san ɗaure masa gindi ko ni mara masa baya, gani nake yana daga cikin mutane da suka fi kowa cancanta. Amma ga sakamakon da muka samu, ashe rariya ta lalace, zubar da abin da ba a buƙata take yi. Yanzu dai kun ga dai yanzu bai fi saura wata 6 ba a yi zaɓe ba. Kun san kuwa aski ya matso goshi, ya fi zafi. Saboda haka dole a yanzu mu zage dantse, mu zaɓi mutanen kirki wanda za su warware matsalar al'umma, ba mutanen da za mu zaɓa su zamanto suna zalunta al'umma. Mutum da aka zaɓe ka a matsayin wakili, wakili fa, wakili kamar ne a aike ka a ce kai ne za ka wakiltar da mutane, ka je ka karɓo musu haƙƙinsu, ya zama to ba ka musu haƙƙinsu ba. Wajibi ne ku taimaka, mu taimaka, mu zaɓi mutumin kirki wanda zai fito da kitse daga wuta.
Gaskiya dai abin da ni ne fahimci wannan gaskiya ake magana fa a kansa. Kawai kura ce aka lulluɓe ta da fatar akuya. Wannan shine dalilin da ya sa ya zo ya mana birin-birin, wanda wannan yanzu mataki da ake ƙoƙarin ɗauka a kansa 100% ni dai na goyi da baya.
To amma yanzu wa kake ganin cewa zai iya takara da shi a cikin jam'iyya har ya nasara da shi?
Ai ka san shi, wanda ya fi shi farin jini, ya fi shi taimakon al'umma, kuma yake da kuɗi na taimakon al'umma kafin ma a zaɓe shi.
To amma ciyaman, yanzu wa kake ganin muke da shi wanda zai iya tunkararsa, tunda kai ba kasafe kake shiga irin wayannan al'amuran ka ce za ka yi bincike a kansu ba, kuma ka san ga yanda yake, ballantana kuma har a gano hanyar da za a warware wannan matsalar?
To, ni a koda yaushe idan muka yi irin wannan abubuwa, akwai wanda zuciyata take kawowa yake faɗo min a rai. To amma shawarar mutane ta fita mutum ɗaya. Shi yasa ni ce ya kamata mu zauna mu ga wa za mu ɗauko mu ɗora shi a kujerar. To, ni dai zaɓi na, ko tunanina, ko alherin al'umma da za ta mori romon dimokuraɗiyya, Alhaji Iliya shi ne zaɓi na.
Ni Alhaji Abubakar Matawalle ina ƙara gode wa Allah da ya sa na ga ɗana da ya ɓata na tsawon shekara da shekaru. Saboda haka albishir na farko da zan fara yi masa shine zan haɗa shi aure da Hajiya Nafisa.
Me ya kaka ɗakina? Ka zo ne ka nemi soyayya ta? To ga ni karɓi soyayyatawa, ko kuma ka zo ne ka mun wa'azi domin na karɓi soyayyarka. Umar Hashim, ka mun wa'azi yanzu in ji.
Izzar So takun farko kashi na huɗu.
Ba na da na sanin auren Hajiya Nafisa.
Me yasa Allah ya halarci Umar Hashim ya zama shine dan Matawalle, ba ni zama dan Matawalle ba?
What?
Kai! Tabbas! Ina so na bar gidan na Fadila.
Takofin da ake fita yaƙi da shi, a nan ne kaɗai ake iya sara ta gaskiya. Menene sirrin? Ta ina lissafin ya fara kuma ta ina ya ƙare? Izzar So! Takun farko, kashi na huɗu.
Ka iya bakinka.
Dakata!
Ya zo daban da wani ilmantarwa, faɗakarwa da kuma wani lissafi da aka bankaɗo muku shi.
Nafisa ita gaba ɗaya hankalinta baya son wannan al'amarin.
To mu me ki dakatar da faruwa haka?
Ina so cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ka tabbatar da cewa ka samo soyayyarta. Soyayya ta tsakani da Allah, ba soyayya ta yaudara ba. Domin so nake ka aure ta.
Wallahi ni ce zan zama ajalinka.
Yanzu fa idan kika aure shi, ke za ki kai mai ruwan wanka. Sannan ki dafa mai abinci. Sannan idan ya cire takalmi, ke za ki goge ki kawo.
Dakata, dakata, dakata. Ya isa! Ya isa!
Hajiya Sara ta zama ki gudu, Hajiya Nafisa ta zama sa gudu. Jibril ya wasa wukarsa.
Mutanen da kwai azalimi.
Turƙa shi.
Wannan lokaci ne na fito na fito.
Ita ɗin kishiyar ki ce. Ita ɗin mahaɗin zuciyata ce, kuma ya zama wajibi da ni da ke da ita sai mun rayu tare.
Lallai mai girma Umar Hashim yana tsaka mai wuya.
Ya za in yi rayuwa a cikin salama?
Ai ni gwara mutuwa.
Kwana nawa kika ibar magawar Umar Hashim?
Kwana 3 kacal.
Tafiyar ta zo ko magana ta ƙare?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Izzar So! Takun farko, kashi na huɗu. Bayan hutu da muka tafi, yanzu kan mun shirya tsaf domin ko zai da muku a cikin wannan wata na Julai 20 ga wata shekarar 2025 da muke ciki. Ku ci gaba da subscribing kuna danna mana ƙararrawa a YouTube channel mai suna Bakori TV, a nan ne kadai wannan shirin zai ci gaba da zuwa muku. Izzar So! Takun farko, kashi na huɗu.
Shi so ba zai ɓoye ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce? Ya ta ce ranka ya daɗe.
After the success of 2024, now they are bounced back again with the new blockbuster movie 2025. Tashin Zance.
Yanzu ina za mu samu wizi ɗin?
Gaskiya labai ba sani ba.
Ba kai mu ɗakin da ke.
Ai ba ɗakin shi kai ta ba. Ɗakin Ilyas ya kai ta.
Da duk wani evidence na shaida cewa su suka aikata, muna da shi sa.
Na cewa yake sallama da ita?
Umma, 'yan sanda ne.
Tashin Zance. 747 Multimedia Services Nigeria Limited. They are now with the instant movie.
Dan Allah ka zuwa ƙofar gidanmu.
To wallahi baki isa ba.
Ƙarya kike, Shamsiya.
Da Allah gafara, fahimta ka ne ba ai ba ina.
Ni za ka yi wa sharri?
Da arziki na.
Da Allah ka ga malam, akwai matsala fa.
Wannan so a gidansa a je ana wannan kes ne akan an kawo mace ɗaki na.
Oh, kai ba mata ka yi free a kes ɗin da kake yi ba, ta magana gidan surukanka kake yi?
Dan iskan nan ina ya kai Rumaisa?
Ki raba kanki da neman ki saka kanki a cikin sha'anin mutuwar yarinyar nan.
When you see the act of the breaking person trust, often through deception or disloyalty, it can cause an emotional distress. Tashin Zance.
Shamsiya a matsayin kawaliya take.
Yanzu har kiyayyaka tsakaninka da yarinyar nan ta kai haka?
Producer Isa Bawa Doro.
To gidan Allah ba za ka tuba ba har yanzu ka daina wannan harka. Kaga Jamilu. Kar ka faɗa min ba daɗi.
Bincika gida bayan Shamsiyan ma bata nan. Baka gaya musu ba ne?
Wallahi na gaya musu.
Baba, ki kwantar da hankalinki. Ba wani abu ne tashin hankali.
‘Yan uwata na zo nema wanki.
Ban gane ba, kamar yaya?
Tunda ta fita makarantar Islamiyya har yanzu bata dawo ba.
Tashin Zance.
An samu labarin nata?
Har yanzu babu wani labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
And directed by Amin Arhus 747. Tashin Zance.
Iliyasu. Sina.
Tashin Zance.
Yana nan a YouTube ɗinmu mai suna Aminu Alrahus TV.